To, masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, sannun ku da jimirin kasancewa. Baby Nice takun dai na basal gida gida, Mama Lungu, Mama Sako, Jakadiya Alkhairi, Maman cikin Kuratandu, Maman Maliya, Maman Saudiya. Gani nan da Madina, gaskiya ne, ta Gombawa, ta Jasawa, ta Sakkwatawa, ta 'yan Bauchi, ta Katsinawa, ta 'yan Fandogari, ta 'yan ke gashi nan dai ni ko ina fa na je gaya miki dai na ta 'yan Shagamu.
Ai da ara mun ma kika yi na faɗi inda kika je.
Shine ai, to sai in ara miki da muki gaya musu dai.
Daga ke daga Billiri, Kaltungo kika fito ta
Can Gombe ba? Muka shigo kuma ba?
Ke ne ga kinan a Darazo kuma kin dira a Kano.
Haka ne. Ga ma a Sharaɗa. Yawwa, to kun ji ita ma kanta ta mu bazawarar yadda ta san tafiyar da ake, ta gani da idanta. To yanzu za mu ɗora a labari na karo na 13, wanda kuma idan ban manta ba mun tsaya ne a inda muka ji wannan yar tata ta yi jarabawa, aka ce in Allah ya sa ta ci, to in kuma bata ci ba shikenan, sai Allah ya sa ta yi nasara. Mun kuma lokaci da ya bana tsiya. To yanzu tunda muna da cikakken lokaci, yaya rayuwa ta ci gaba da kasancewa?
To, salamu alaikum. Rayuwa ta ci gaba da kasancewa kamar haka. Wannan ya dai ta zana common, cikin ikon Allah ko an dace. To sai na kai ta koyan ɗinki. Na kai ta koyan ɗinki, idan ta je makaranta ta dawo, duk da ma makarantar wuni ne. Wuni ake yi a makarantar. Idan Alhamis da Juma'a ne babu. To wannan Alhamis da Juma'a sai ta tafi gurin ɗinki da ita da wannan ƙanwatawa. To ita wannan ƙanwata lokacin tana aji biyu na ƙaramar sakandare. Ita kuma ga ta za ta tafi ita ma jiniya. To duk sai na haɗa su suke zuwa koyan ɗinki. Za su tafi koyan ɗinki, yana kan hanyar garejin ƙaninta. Sai su kama shi su ajiye shi a gareji, sai su wuce wurin ɗinkin su. To a haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Wannan ya da na haifa a wannan gida, ita ma ta girma ta kai a sa ta a makaranta. Ya ce in zaɓi makaranta, to sai na zaɓi ita ma makarantar da aka sa ta private ne, amma ta fi wadda 'yata take, don komai mataki-mataki na rayuwa. Yawwa, to sai aka sa ta a wannan makaranta. To muna cikin haka, 'yan uwansa nan fa ba wai sun bar mu haka ba ne. Ana ta kaiwa da komowa tsakaninmu.
Ana ta rikici.
Dole dai sai an sako mana tashin hankali da rashin zaman lafiya, ko ni fa sai na fita. Waccar wadda ake so ma ya auren kuma ta yi aure. Amma dai kawai tsanar dai, tunda su wannan zuriyar su kuma haka suke, in dai auro ki aka yi aka shigo da ke zuriyar, to fa ke baki da kwanciyar hankali a cikin Yawwa, eh, in dai auro ki aka yi daga wata zuriyar aka kawo ki, to su kuma haka suke.
Wato sai dai auren dangi aka yi na cikin gida.
Tsana da tsangwama, ni ban ga wadda dai suke so ba, kawai sai dai in abin hannunki ake so, to a gaban ki fa ke masoyiya ce, a bayan idon ki kuma sai abin da Allah ya yi. To a haka muke ta rayuwa. Wannan ya haka ana saka ta a nursery, na sake samun ciki na biyu. To kasuwa kuma tana ta haɓaka, sai na ƙara.
Kina ta haihuwa.
Yawwa, na ƙara da kayan sanyi, na siyi firij. To ran da zan siyi firij ɗin nan, shi bai san na tara kuɗin sayan firij ba. Ya kira ni, don shi mutum ne kamar yadda nake son nishaɗi, shi ma haka yake. Don in yana gari gaskiya bana karɓar baƙo.
To ana Ana shiga sha'ani.
Yawwa. Yawwa, idan yana gari ma yan uwa da ƙawaye sun sani, an kira ni an tambayan wani na gari, na ce a baya nan, to zan zo lokaci kaza. Don in yana nan kika zo ba za ki taɓa samun lokaci na ba.
Ana can ana ana
Yawwa, ko me muke a tare muke yin shi, ko me girki ne a tare, komai.
Sauran yaran ya kike da su?
Komai da kika sani, ai makarantar wuni suke yi.
Na gane, to sai ku samu dama ku gwangwaje.
Yawwa, Mu gwangwaje sana'a ma har in kiyaye muke wa juna. In ya shigo cikin gidan kaman amarya da uwar gida ne. Sai ya ce mun ya wura na gama, in ce masa to su kayal ina zuwa. Aihuwan nan fa da na yi ta farkon nan a gidansa, shi ya kai ni asibiti. Mu gurin mu ba a irin bin A tafi zuga a kai ki nan, ba sa son haka. In kun je ma kora suke yi, suna karɓar ki kina shiga shi kenan. Ni kuma haka nake dama. Naƙuda, tunda aka mun misalin yadda naƙuda take, to sai na ajiye abun da na ji ciwon.
Kin ji yanayi.
Yawwa, wannan wayancan biyun dama ban sani ba, to nan na mallaki hankalin kaina. To da na ji ciwon sai in duba agogo. Ya motsa awa 1. Idan ya kuma motsa sai in duba in gani. Yana rage minti 5 5 5 5. In ya motsa ya bada awa 2, to in ya tashi motsawa zaki ga awa 2 ba minti 5, awa 2 ba minti 10, har ya dawo minti 5 bayan minti 5.
Lallai kin zama 'yar Masaniyar naƙuda.
Yawwa, to a haka, to idan ya kai wannan ya kai minti 10 tsakani, to sai in ce mai zan tafi asibiti.
Lokaci yayi.
Yawwa, to yana da mashin, in ce mai da kafa za mu tafi, ba nisan mu da asibitin kamar nan da kwanan Freedom. To sai mu taka da kafanmu mu je bakin gate, muna zuwa da raha, to a rabu lafiya, a rabu lafiya, har ya sunkuya yana tsokanan abin da yake cikin, kamar yana jin shi jima na ka fito lafiya da Allah, ka bi min mata a hankali, ko ki bi min mata a hankali ki fito. In shiga ɗakin aihuwa Ya koma gida.
Cikin farin ciki.
Idan na aihu lafiya, in ɗaga waya in kira shi. An gama? In ce eh, na gama. To zai zo shi mu ɗauki jaririyarmu da shirginmu mu koma gida, ya na gyara komai, sannan sai mu fara kiran dangi, to fa an samu karuwa, to sai a zo. To haka muka yi wannan ya. Kuma daga zaran ya ga ina da ciki, da ya ga yanayi na ya canja wata ɗaya, to zai siyo ragonsa.
Ya ajiye.
Ya ajiye, ya ta siyo masa abinci kafin in tashi Ya aihuwa.
Tanadi. Yana kiwo. Ba sai wata 9 ya cika ba su je roƙon rago.
Yawwa.
Matata za ta haihu, ina neman sarakar rago.
Ina to ai ka yi wa kanka, ai Allah ya baka notice wata 9 ko 10.
Ai dai haka na gani dai.
Yawwa, ni duk a ka'ida na ta sama'u, wallahi komin arzikin da nayi ba za ka zo ka roƙe ni rago in baka ba.
Ni ma haka nake faɗe wallahi, rago dai ba za ka same shi ba.
Ina da wannan ba zan baka ba, sai na gaya maka in ce ganganci kai ka rasa rago.
Ko kaddaran ma. Kaddara a ganganci ne ba.
Kin gani? To a haka wannan yar
Wani da me ake cewa kura da me ake cewa?
Gardi kura da shan bugu, gardi da karɓe riga.
Kwace kuɗi.
To wannan ragon wannan yar, to uku ya ajiye. Raguna biyun nan su gab zan aihu aka sai da su, aka yi wa gida fenti. Aka gyare, aka yi komai, duk ni nake kula da su. Wankan ragunan nan ni ne, abincin su ni ne, dan shi kan ma da yake basu saba da shi ban ya zo ma tunkurin shi suke yi. To a haka rayuwar mu ta gungurawa da wannan ‘'ya'yana, ina ci gaba da kula da su, shi ma da ƙannensa guda biyu. Yanzu wannan ɗaya daga cikin ƙannen ma zama wani yanzu, wanda dukan mu in lokacin visit yayi zai ce min in je wa ƙanin, yana wata university a nan gurin namu, zan je in kai mai ziyara sa'i da lokaci. A haka rayuwa tana ta tafiya, tana ta tafiya. To a haka, a haka, a haka dai mun yi aihuwa ta ɗaya, muka zo ta biyu, muka zo ta uku, duka mata kuma. 'Ya'yan da Allah ya bamu mata ne, aihuwa uku. To daga nan fa a baya na fara gaya muku jarrabawa ta ɗan shigo, ya rasa aikinsa.
Haka.
To da ya rasa wannan aikin ne kuma wannan kasuwa tawa ta zaunu a cikin anguwa, maman wance, maman wance, maman wance.
Ana ta hada-hada.
Ana ta hada-hada. Zai yi wahala ki shiga gidana ki ba da kai ko saƙon ba za ki ji an ce salamu alaikum, gosulo za a haɗu, wannan in bashi wannan, wannan in bashi wannan. To jarrabawa sai ta shigo, babu aikin yi gida. To a haka ba aikin nan, yan uwan nan suna jira su ga inda za a bantsale, tun da ba yi da aikin yi, ai kuɗinsa ne dama nake wanda meme, yanzu an rasa aiki. To sai aka ji ɗib, babu wata matsala. Wannan sana'a tawa idan a ciki za mu ci, a ciki za mu sha, to kuma nauyi sai ya yi mata yawa.
Gaskiya.
Jari sai fara ja ba, sai na haɗa da abinci.
To.
Anguwar akwai yawan irin gwangwamayen madaran nan, to sai in dafa, in yi tuwo, a je majalisar su a tambaye su miyan me suke so su faɗa, sai in yi tuwo sai su saya. To in sun saya, uwar kuɗin suke saya, riba sai mu ci, da ni da ƙanwata da ƴaƴa da ƴar mu ɗaya da ƙaninsa guda ɗaya, dan ɗaya shi yana makaranta. To a haka rayuwar ta ci gaba da tafiya. Da daddare aka ka azumi ya kama, to shine nake wannan tuwon. Da aka yi sallah kuma a cikin wannan sana'ar Allah ya taimake mu dukan mu da muka samu kayan sallah. To nan kuma ya naga kalubalen kuma nama.
To.
To Sai na fara kiwon kaji. Da na fara kiwon kaji, duk abin da na hango matsala a rayuwata, to sai in yi ƙoƙarin fara sai da shi.
Irin shi don ki samu sauƙin Abin.
Yawwan, samu sauƙi. Sai na samu kawuna, to malamin dabbobi ne, likitan dabbobi ne. Na ce mai zan yi kiwon kaji, sai ya ce min to lokacin 200 ne jariran, na bashi 1,000, ya ka kawo min guda biyar. Guda biyar ɗin nan da su na fara, Anta Sama'u, da Allah ya sa wannan sana'a albarka, da na kai ina zuba kaza 100, 200, da guda biyar kuma na fara.
Masha Allah.
Shikenan kuma matsalan nama sai ta kawu. Za mu kamo mu yanka, yan uwan nan su zo su tarar an yi miya jage-jage a kwasa, amma ana fara'a ana dariya, an tafi a zagi ne. A haka a haka a haka, to 'ya'ya sun fara girma, nan ma ƙalubale, sutura, hijabi. Sai na kama sana'ar hijabai. Daga nan za a saya min yadin hijabi, a kai min in ɗiɗɗinka hijabai. To da na aihu na biyu, kuɗin da na samu gudunmawa na tattara na siyi keken weaving. Sai ya zama na daina kai wa wasu ɗinki.
Da kanki kike.
Ni zan yanka.
Kuma dama wannan yaran sun sa su sun koyo.
Yawwa, ni zan kai, ai ba su yi wayan da za su yi ba. Sai ni zan yanka yadi na, sai in kwana ina ɗinki. Da rana in wuni muna hira da shi, shi ma kuma da yake tela ne, ya yi koyan ɗinki, amma saboda yanayin rayuwa ya koma jan mota. Sai yake nunnuna min ga yadda zan yanka wando, ga yadda zan yanka riga.
yadda
A haka har hannu na faɗa, zan ɗinka doguwar riga, zan ɗinka riga da wando. To in na ɗiɗɗinka, he in cire wa wa'annan yaran, ƙanwata da ƴata, in cire musu kaya. Sai nan ma he aka samu sauƙin matsala. To sai na fara kasuwa ta fara haɓaka, na ce to a haɗa da zannuwa saboda kayan sallah. Sai in saro turmi na biyar, turmi uku. Yanzu turmin zanin da ake sai da shi 15,000 a yanzu na, a wannan lokacin 800 ne.
Kin ji ko?
Sai a saro min, an sara min daga nan an tura min, idan na sai da shi ina ci riba 200, 300. A haka sai in tsira da riba a kayan sawa na da na 'ya'yana. Uwar kuɗin tana nan. A haka duk ya tsolewa bayin Allah nan ido.
Duk wannan ƙoƙarin da kike na fita kuma sun san cewa ke kike yi ba shi ba.
Duk wannan shi sun sani Sun sani. Kin san ta inda suka fara yi mana illa? Shi sai su nuna masa, ai kana haƙuri da ita, mace tana nan a cikin gida, banda neman kuɗin ta babu abun da ta sani, ba ta da lokacin ka, kaza kaza. Kuma ba shigowa fa kika yi kika gaban da lokacin nashi ba. Ni kuma idan suka zo, ai kina ƙoƙari, namiji zabgege kaman wannan sai dai ya ci ya sha ya kwanta ya bacci ya tashi ya buga mashin ɗin shi ya fita, kina ƙoƙari ai wallahi. Ba sai suka fara jefa mana tashin hankali haka ba, ni ma shedan ya kawo ziyara, sai na ga ashe ni ne ma komai yanzu a gidan. Da duk wallahi ban ankara da haka ba. Ba sai kuma sai yanayi marar daɗi sai fara shigo mana. Kin gani, in zai fita ana sai da lokacin fetur ɗin sai ya zo ya fi ƙarfin shi da mashin, sai na bashi ya siyi fetur. Wani lokaci sai in hana bayin Allah nan su kai su komo a tsakaninmu, sai da suka jefa mana jin haushin juna. Shi yana jin haushi na ina neman kuɗi, ni ko ina hana shi. A haka aiki dai bai samu ba, ana nan ana nan, na yi aihuwa ta biyu. Da na yi aihuwa ta biyu, can makarantar yarinya kuma.
Ta biyu ko ta uku?
Ta biyu. Aihuwa ta biyun ne ai na siyi keken.
Na gane. Ai na ji kamar ɗazu kin yi wata kika ce an yi rago da waye.
A'a, wacce ta rago ta biyu, ta farko ce wadda aka kiwata raguna uku.
Labarin ne da yake ɗan da baya haka in kin faɗa.
Na manta wani abu.
Yau to sai shi sa to za mu ga to wannan haihuwa kin faffaɗe ta nawa kika yi?
Sai na yi ta biyu. To yin ta biyun nan kin ga nauyi ya ƙara ƙaruwa. Makarantar yarinya na tsani a koro min ɗa makaranta.
To.
To makarantar tsakaninmu sai an hau a daidaita sahu, sai na yi wa kaina kullum kuɗin a daidaita sahu na ₦80 ne zuwa da dawowa kai yarinyar nan makaranta. To sai in tafi da 200. Idan na je na kai ta sai in ba da ₦100 makaranta a ajiye mu. A haka a haka sai ki ga an cinye tam, na tara kuɗin makarantanta wannan yar a haka. Kuɗin school fees. To a haka a haka sai wai yana zaune a ce wai bayi da aiki, su yan uwan nasa yar su ki ga makarantar da take zuwa, me kai mata abinci da rana ma sai an biya masa kuɗin Keke NAPEP, da safe sai an biya kuɗin Keke NAPEP. Makarantar kuma suna da idan kayan goron nan, to duk wanda aka fi ba wa 'ya'ya To kuma fa sauran 'ya'yan dole shi za ku saya musu. Su makaranta haka tsarin su yake. Idan kayan gora baki ne aka fi sako wa yara a cikin basket ɗinsu, to ke ma da aka ga ba baki ba ne, makaranta za ta sanar miki ki rinka kawo, a rinka sakowa. Ba a ba yaro kuɗi. Za ki ɗan masa ɗan girkin shi da safe, ɗan abin da dai ya samu ki sa mai a basket ya tafi. Babu ba wa yaro kuɗi. To wannan abu sai ya tsokale musu ido. Ita ma wannan ta biyun ta taso, ita ma aka saka ta a wannan makarantar. To ana haka ana haka, muna nan dai a cikin wannan rayuwa har Allah ya kawo kuma ya samu aikin yi. To da ya samu Yauwa.
Ya ƙara dawowa ke da ya samu. Motar ce ya ƙara samu?
Eh, motar ne. Ai dole, ai abin da aka iya kenan. Sai yan uwa fa ka yi ta wani ya ƙi yin aure, da ya ce bai da gida, wannan ai ba za ta bar shi ba, ta gama da shi, ta yi kaza, ta yi kaza. Ana ta kaiwa ana komowa. A haka na aihuwa ta uku. Wannan yattawa ina da ƙanwattawa ina da cikin na uku, sai ta samu hatsari.
Subhan.
Ta samu hatsari, ta karye.
Wayyo.
A hanyar ta na kai wa wa'annan yara abinci makaranta, keke napep ya danne.
Ya buge ta.
A tana cikin adaidaita ne, adaidaita Yawa, sai ta danne mata kafa.
Ya faɗi kenan a kanta.
Ita kuma waccar yarinyar tawa sai aljanu suka shafe ta. Jinya kuma ni ne kaɗai.
Ga abubuwan da su ɗan taimaka miki ma.
Yawwa, ga masu taimakon da suna To waccar yarinyar ya aka da ita guri na jinyarta.
Su ma sun sauka.
Daga ƙarshe dai komai sai da ya zo ya ƙare, saura wannan keke. Wannan keke ake ta jalabta da kiwon kajin nan, kiwata kajin su fita, ɗan riban a biya kuɗin magani. A haka wannan ƙanwata wata shekara a zaune. Ashe an gyara tsagewar ƙashi, ashe akwai karaya ba a sani ba. Sai da ta tashi ta fara takawa kafa, azaba ya tashi, sai aka ce to da na gida aka yi a tafi asibiti. Muna zuwa asibiti ana yin hoto, sai aka ga karayar har ma nama ya tsiro.
Kai kai kai.
Nan dai nan ma sai da aka yi dai ɗawainiya an ta sama'u. Wallahi shi wanda muke ƙarƙashin shi ma ko kifin ₦5 da sunan ina jinyarta. A wannan lokacin na ji zafin wannan abu. Ki dubi irin ɗawainiya da muka yi daga kansa da gidansa.
Kuma har da ita aka yi.
Amma babu. Haka na gama jinyarta. Waccar yattawa ma haka aka ɗora ta a magani Islamic chemist dai da haka na Islamic, har Allah Ubangiji ya bata lafiya, ita ma wannan ta warke. To ina kan jinyar ƙanwatawa da ciki na aihu na uku kenan, aihuwa na uku. To a haka rayuwa tana ta tafiya, yan uwa suna ta bashi shawari yayi aure, yayi waye, yayi waye. A can baya na gaya miki akwai wasu iyayen ɗaki na 'yan mata da nake musu leta, rubuta musu wasiƙa an kai wa samarinsu. To ɗaya daga ciki agolan babansa ne, 'yar matar babansa ne.
Na gane. A cikin matan
A cikin wannan 'yan mata da nake yi musu letan nan. Shikenan wata ran sai ta zo gidan. Ina ƙanina ne baya gari, ni kan ban taɓa zuwa na same shi ba, ba ni nan ba sa. Lokacin aurenta ya mutu.
To.
Na wancan gidan wanda nake kai mata leta tun ina yarinya.
Na gane.
Sun aihu 'ya'ya biyar. To sai ya sake ta. To ita ma duk a fili ita ce take cutuwa. Ashe ɗan adam ne kawai a ƙasa, shi mijin shi ya san me yake zaune da shi. Ya sake ta, aka yi mayar, ya ce wallahi ya gama. ‘Ya'ya Allah ya raya su, ‘ya'yan ma ya batta da su. To da ta yi wannan zuwa a wannan gidan, zan tattara ɗan kayana da suka tsufa ma in bata, ɗan abinci haka ɗan auna in ba wannan ƙanwata ta kai mata dai, har Allah ya sa ta fita daga wannan gidan. To da ta yi wannan zuwan sai ta ce min in bata namba, sai na ɗauki nambar ta na bashi. Na bata. Wallahi an ta sama abun da zai baki mamaki. Bawan Allah na ni da kaina, saboda irin surutan da danginsa yake dawo min, wani a gabana za a yi ma, daga ƙarshe ma a yi ma bayan idon nawa ma an daina, a gabana ake yi. Baran lokacin da na siyi firij ya kiran dan in zai dawo gari yana turo min kuɗi in sayi su turaruka, su me gyaran jiki, waye waye. Shi ɗan wannan ne, dan wanka ne za yawwa. Ran da ya kiran ya ce min zai dawo, sai na ce masa zan je ta'aziyya. Sai ce to ba damuwa, ina dai ba zan shiga lokacin da zai zo gida bana nan. Na ce insha Allah. To da na fita daga gidan ta'aziyyan sai na bi kamfani, sai na siyo firij.
To fa.
Sai Keke NAPEP na isowa ƙofar gida da firij, shi ko yana isowa da jarakunan manja, saboda yana siyo min manja daga can, yana dawo min da shi da su garin kwaki. Gidan fa ba abin da ba na siyarwa.
Ba a Saidawa.
Shi yana sauka, ni ina sauka. Ba sai aka ce shi ya siyo min firij
Sai zama daidai a daidai.
Sai aka ce shi ya siyo firij. Shi ko ina zuwa da ya ga wannan firij ɗin sai ya ce min, "Haba wance, kina da kuɗin sayan wannan firij ɗin, da gidan kun can kika je kika sake gyara shi ai zai fi." Na ce masa ba komi, ba ka ce in ka samu kuɗi zaka gyara mun ba, in ya so daga baya ka rinka karɓa. Da yake wannan zaman da ya yi, komai namu sai da ya ƙare. Wannan gida an karɓi kuɗin haya, mu ce fane mu yi waye, gida ba a mai gyara, duka ya lalace.
To masu sauraro, mu kuma ga lokaci zai guje mana, sai dai mu tara a shiri na gaba.